Al-Imam al-Qurtubi da ya ƙarfafa wannan tafsirin sai ce abubuwan mamaki da yawa sun faru da suke nuna tabbatuwar tasirin Alƙur'ani da ayoyinsa akan mutane, tsakanin wanda ya yi imani da yaƙini da Ƙur'ani da wanda bai yi imani da shi ba, akan yadda Allah yake iya kare ka sanadiyar ayar Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani. Idan ka karanta, sai zama mutum ba zai samu damar ganin ka ba. Ya ba da misali da hadisin da Abu Ya'la al-Musili ya rawaito, sannan kuma a Ibn Hibban, ay Abu Hatim da ko Ibn Hibban a cikin sahihinsa shi ma ya rawaito daga Asma'u bintu Abi Bakar, Allah ya ƙara yadda gare ta, cewa lokacin da Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab, kasan Allah ya faɗi Abu Lahab kuma ya faɗi matarsa, wamra'atuhu hammalat al-hatab. To matar sunanta Ummu Jamil, sai ranta ya ɓaci, sai take cewa yanzu wannan mai waƙoƙin har ya fara sa ne a cikin waƙarsa. Sai ta ce sai na je na ɗauki fansa a kansa. Sai ta ɗauko wani ƙaton dutse, sai ta yi kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa san ta mahaukaciya ce, so da irin yar gadara ɗin nan ce da cewa mijinta wane kuma ita yar wane ce, jikar wane. Haka kowace irin tabargaza za ta iya kwabawa. Sai ta ɗauko dutse ƙato, sai ta yi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, shi kuma yana zaune tare da Abubakar. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulallah, wannan matar fa karfa kanka za ta zo. Sai ce innaha lan tarani, ya ce wallahi ba za ta ganni ba. Sai manzon Allah ya fara karanta Qur'ani kawai. Sai aka ce wannan ayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Tana zuwa ga annabin fa, sai ta tsaya a gabansa, sai ta dubi Abubakar ta ce, ya Abubakar, ina mutumin ka Muhammadu? Ta fito tana cewa, tana wannan waƙar da suke yi na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muzammaman abaina wa amrahu asaina wa dinahu qalaina. A madadin su ce Muhammad, sai suna ce muzammam, abun zargi, a madadin Muhammad abun yabo, abun kushewa. Abaina, mun rabu da shi, mun kidin, wa amrahu asaina, duk umarninsa mun ki, ba za mu yin ba, wa dinahu qalaina, addininsa kuma mun yi nesa da shi, ba za mu karɓa ba. Ta fito tana faɗan wannan, sai gane da Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Yace, ya Rasulullahi, wannan matar fa kanka ta zo. Sai ce Allah zai tsare ni daga gare ta. Ta zo ta riƙe dutse, ta ce mishi, ina yake? Na je yana sa ni a waƙa. Yace bai taɓa saki a cikin waƙa ba. Ta gama masifarta, ta juya ta tafi. Sai Abubakar ya ce, cap, ya Rasulallah, bata ganka ba? Ya ce ai Allah ya kawo mala'ika ya tsaya tsakanina da ita. Shine ma'anan ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.